لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalam.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan tasha ta mai tarin albarka, tashar Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu na Dausayin Sunna, shirin da muke kawo muku abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa a koyaushe, tun daga ɗauko ta daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da karɓo ta daga wurin sahabbai da suka yi mana dakonta har zuwa ga malaman da suka rubuta ta a cikin littattafansu har ta isa zuwa gare mu, sannan kuma da haƙoƙin da yake kanmu a game da ita, sannan kuma da haƙoƙi da suke na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da suka wajaba a gare mu. Da haka muke gayyatan maƙin malamai don su zo su mana fashin baƙi a dangane da abin da ya shafi wannan fage. Kamar yadda muka sani, yau ma dai a wannan shiri namu, bakon shirin namu shine Malam Magaji Fadl Zarewa. Kamar yadda kuka san shi, ainihin mai bincike ne da kuma ainihin bahasi akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mukan gayyato shi a shirye-shiryenmu na baya. Wannan shirin ma dai yau insha Allahu muna tare da malam. Malam, barka da zuwa.
Malam Usman, barka, barka ka dai.
Sannan a masu sauraro da masu kallon mu, kamar yadda muka sani a shirye-shiryenmu na baya, malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya yi mana bayani akan yadda za mu san matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gane haƙoƙi da suke kanmu suka rataya a wuyarmu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma daga cikin waɗannan haƙoƙi har yanzu malam ya mana bayanin wasu daga ciki, kamar yadda ya ambato mana yin imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon da Allah ya bashi cikakke, sannan kuma imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya katangaice shi. A dangane da wannan gabar ne malam yake mana bayani har ya gwada mana hanyoyi ko kuma fuskoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya katangaice Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ambato mana har fuskoki guda biyar, wanda ya yi mana bayani akan na farko, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya katangaice Annabi sallallahu alaihi wasallam daga fadawa cikin kuskure akan abin da ya shafi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi sako ya isar ga mutane. Wanda a matashiyar karatunmu na yau insha Allahu malam zai dora mana ne akan fuska ta biyu idda yake gwada mana katangaicewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ban manta ba, a cikin jerin abin da malam ya ambata mana a karatunmu na baya, bayan katangaicewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar abin da ya shafi sako, a na biyu shine kasancewar shi Allah ya katangaice shi daga fadawa daga cikin abin da yake kafirci ne. Ina ganin matashiyar karatun namu malam zai zama akan wannan insha Allah.
Haka ne. To. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Malam Usman da sauran waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka ne, kamar yadda ka gabatar cewa bayaninmu muna yin shi ne dangane da abin da ya shafi haƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda saninsu shine zai ba mutum sanin matsayin Annabi Muhammad, kuma Ta haka ne zai iya sanin matsayin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya shafi shari'ar musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas cikin kashe-kashen da muka kawo ko ɓangarori da muka kawo waɗanda malamai suka bayani cewa Allah ya katange Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da sauran 'yan uwansa annabawa, bayan abin da muka yi a wancan zama na abin da ya shafi isma a cikin abin da ya shafi isar da saƙon Allah, to shi ne kuma isma dangane da kafirci da shirka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tabbas annabawan Allah gaba ɗayansu, wanda a cikinsu Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma yana ciki, shi ne kamar yadda malamai suka tabbatar cewa wasu mutane ne da Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓa ya kuma tattale su tun daga lokacin da aka haife su har zuwa lokacin da ya yi musu naɗi, ya sa musu kambi na annabta da kuma manzanta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin tarihinsa babu wato wani guri da aka kawo cewa ya taɓa yi wa wani gunki sujjada, kamar yadda wannan shine ɗabi'ar mutanen gidansu
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ma'ana tun kafin annabta ma'ana shi.
tun kafin annabta.
Na'am.
Yawwa, shi yasa ɗin malamai suke faɗan kamata a ce ɗin na faɗi kashi biyun. Annabawa Allah ya katange su daga kafirci, ya katange su daga shirka tun kafin annabta, ballantana kuma bayan ya yi musu annabta.
Bayan annabta. Lallai.
Idan muka dawo kan manzon Allah sallama da muke magana a kansa, muka duba za mu ga cewa kamar yadda na faɗa, tarihi bai ambaci wani guri da aka kawo aka ce manzon Allah ya taɓa yin sujjada ga wani gunki ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda mun san muka koma lokuta a wannan lokacin za mu ga cewa gidansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yadda za mu ji wani athari da tarihi ya rawaito mana, shine abin da suke suna bautar gumaka ne, shirka ce misali a gidan, ƙwarai da gaske, tunda addinin mutanen Makka kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To.
Dama dai ko dai ya zanto mutum yana kan Yahudanci, wanda mun san gidan su manzo Allah ba Yahudawa ba ne, ko ya zanto cewa Kiristoci, mun san sun gidan su manzo Allah ba Kiristoci ba ne, ko kuma suna kan addinin Annabi Ibrahim, ko kuma suna kan abin da ya shafi shirka.
Na'am. Ba na lallai. Sosai. To.
To kuma mu tabbatar da cewa ba sa kan addinin Annabi Ibrahim, tun zamanin Amr ibn Luhai aka canja me ya kautar da addinin Annabi Ibrahim, ya kautar da mutanen Makka da kan addinin Annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim, na'am. Sosai aka ce ya kautar da mutane daga
Da sakamakon haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi yana jin kayan cikinsa a cikin wuta, shi Amr ibn Luhai, saboda shi ne wanda ya fara kawo abubuwa na shirka, shi ya kwakulo gumaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi Amr ibn Luhai. To.
Yana da wani rafani kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, yana da wani rafani.
To. Na'am.
Shi wannan rafanin ta hanyarsa Amr ibn Luhai ya zo nan garin Jidda a lokacin da aka yi ruwan tufana, ya kawo gumakan da Allah ya ambata mana cikin suratu Nuh, wadda wasuwa wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra.
Na'am. Wa yaghutha wa ya'uqa wa nasran. Eh.
To nan wannan ruwan ya kwararo su, ya zo da su har wani abin nan a Jidda, Tahama kamar yadda suke faɗa, wani kwari a Jidda. To a nan wannan rafanin na Amr ibn Luhai ya ce mai ai ya zo ya nuna masa allolin da kakanninsu suke bautawa.
Oh, lalle.
Shine asalin yadda ya je ya kwakulo innan gumakan, ya zo kuma ya rarraba su a unguwanni, ya zanto kowace unguwa tana da irin gunkinta da take shine allanta.
To. Aka ci gaba da subhanallah.
Wanda kuma muka koma kamar yadda muka faɗa, za mu gani gidansu Annabi alaihi salatu wassalam ba a kan addinin Annabi Ibrahim suke ba, bal suna da alaƙa da bautar gumaka, wanda shine abin da Ƙuraisha suke. Shi yasa su Ƙuraisha ka kalla ai su mushrikai ne, mushrikai ne.
Na'am.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin kiyayewar Allah bai taɓa shirka ba.
Eh, lallai. Sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah ya kiyaye shi tun a lokacin.
Allah ya kiyaye shi ƙwarai da gaske. Kuma haka da annabawa suke. Shi sa ka duba Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan, sai ya ce me?
Masha Allah. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin.
Wa ma kana minal mushrikin. Bai taɓa shirka ba Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim.
Haka dai.
To haka annabawa dukansu ba sa shirka.
Na'am.
Ba nan baya nuna cewa wai da mun ce annaba ba sa shirka ya zanto gada suka yi. A'a, kamar yadda muka shi yasa ai muka kira ta isma din.
To.
Kana cikin wasu mutane wa'inda ga irin abin da suke, amma kai kuma Allah ya tsame ka.
Lallai. Lallai baka tasirantu da yadda suke ba, Allah ya tsame.
Yawwa, ka kalla yanayi wani zubin na bi'a, ma'ana na yanayin mutane, yakan sa mutum ya aikata wani abu wanna ƙila ko shi ba shi da itikadinsa.
Sosai. Sosai ma kuwa.
Yanzu kaga wannan ya take Bilqis da kisa Annabi Sulaiman alaihi salam, lokacin da aka zo mai aka ce mata?
Na'am.
Ya ce innaha kanat min qaumin kafirin. Malamai suka ce me yasa bai ce innaha kanat kafiratun ba?
Eh.
Tunda Allah zai iya faɗa ya ce innaha kanat kafira, ta zama kafira ce ita, amma sai aka ce innaha kanat min qaumin kafirin.
Eh. Haka.
Ko tana cikin mutanen da suke kafirai ne. Saboda me? Ita ko da ba ta da wani tunani na kafirci, to amma yanayi na zamantakewa da ya kasance mutanenta suna wannan harkar kafircin shine ya ja ta take aikata abin da yake kafirci ne.
Sosai. Lallai, lallai.
Yawwa, amma lokacin da gaskiya ta zo mata kai tsaye sai ta yi.
Sai ta karɓe ta.
To maza Allah duk da cewa ya taso a cikin guraren da suke ba Allah suka nufata ba, sun sauka da kan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kiraye su ya ɗora su a kai, to amma Allah ta'ala ya katange shi tun kafin a yi annabta.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Tun kafin annabta Allah ta'ala ya katange shi.
Lallai kam ganin cewa yadda ya keto cikin mutane masu wata irin bauta, amma Allah ya kasa shi baya yi, wannan yana gwada mana cewa Allah ne ya kariya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Yawwa, yawwa, ka san cewa tabbas, yawwa, kariya ce daga Allah, kariya ce daga Allah.
Lallai.
Kuma abin da zai nuna maka haka shine akwai wato wannan hadisin Anas radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya rawaito.
Na'am.
Kamar yadda muka sani, Annabi alaihi salatu wassalam bayan mahaifiyar shi ta haife shi, kamar al'adar Larabawa shayarwa ake yi, ta rasu ta bari, kuma da ƙarshe Halimatu Sa'adiyya ita ce wadda ta shayar da shi ko lokacin da ta ɗauke shi ta tafi da shi, ai dukkan mu mun haddace a cikin tarihi cewa maza Allah sallama yana cikin wasa da wasu da yara 'yan uwansa, kawai mala'ika ya zo ya kama shi, ya kwantar da shi, ya yanka ƙirjinsa, ya fito da zuciyarsa, ya cire wani gudan jini a cikin zuciyar tashi, sa'an nan ya wanke ta da wani ruwa a cikin wani kwano, ruwan Zamzam da ya zo da shi, ya wanke ta, ya wanke ta, ya wanke ta, sannan ya mayar da zuciya ya dasa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya mayar masa da kirjinsa ya ɗinke shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sosai. Na'am. Wato na'am, na'am. Eh, lalle. Haka. Sosai, sosai. Ya ka san ya sake. Masha Allah.
Wannan Imamu Anas radiyallahu anhu, wannan laƙabinsa shine ɗan cikin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsa na mai yi wa manzon Allah hidima tun yana yaro, yake cewa kamar a yanzu da nake ba da labarin hadisin nan ina ganin shacin wannan zaren da Jibril ko kuma mala'ikan da ya zo ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin nan ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. To, wannan aikin. To, wato alamar wannan abin tun yana ƙarami da ya faru da shi, amma har bayan annabta yana nan.
Yawwa, tun yana ƙarami amma bai ɓace ba. Idan Allah ya ƙara tabbatar da cewa ƙwarai ɗin an fasa zuci, an fasa ƙirjin nasu. Kuma la'alla misali mutum in ma zai yi mamaki, to yanzu ina ganin mutumin da zai yi mamaki akan wannan shine abin mamaki.
Lallai. Lallai shine abin mamaki don in sosai likitoci za su iya yin wannan.
Yawwa, idan dai ordinary mutum ɗan adam zai iya zuwa yanka ka, ya ɓarka ƙirjin mutum, ya fito da zuciyar shi, ya ɗauko ta, ya mata operation, ya cire, ya wanke mata allurai, ya waye, ya mayar ya dasa, kuma ɗan adam ya tashi.
Sosai. Sosai. Ya tashi.
To ina ga mala'ikan da Allah ya aiko shi ya ce je kai haka.
Gaskiya dai kam. Bal ma malam wasu da shi ba da shi ake yi ba, a cire wannan a dasa wannan.
Wani dashen zuciya yake ana cewa zira'atul qalba.
Eh.
Yawwa, so kaga wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum kenan.
Sosai kuwa. Sosai. In dai za a yi mamakin wancan, to wannan babu aula shi ya kamata.
Yawwa, idan mutum to wannan shine shi wanda yake mamakin shine abun mamaki.
Shi ne abin mamakin ma tabbas.
Yawwa, shine abun mamaki.
Sosai.
Yawwa, to kaga wannan ya faru wanda yara suka koma lokacin wanda suke wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kira ita uwar ɗakin tashi mai shayar da shi, Halimatu Sa'adiya radiyallahu anha, suka gaya mata cewa fa ga abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har ta ji tsoro ta ɗauke shi ta mai da shi, amma da ƙarshe ta sake dawo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ta Halima. Eh. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Kaga wannan hadisin malamai suka ce wannan nassi ne akan wato malamai suka ce wannan hadisin nassi ne akan kariya da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cire hazzi na shaidan tun yana ƙarami.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Tun yana ma ƙarami. Masha Allah.
Tunda cewa da mala'ikan ya zo ya cire wannan gudan jinin a jikin zuciyar tashi, sai ya ce wannan hadha hazzu shaitan mink, wannan wani kaso ne da shaidan yake da shi a jikin mutane, to wannan naka ne, an cire shi daga jikinka, ba magana shaidan.
To, an cire. Yanzu ba maganar shaiɗan ya.
Kuma babban abin da shaiɗan ya fi farautar mutane akan shi shine ne kafirci da shirka.
Insha Allah. Ta hanyar zuciya. Sannan sosai.
Yawwa, ya karkatar da zuciyar mutum ya ɗora shi akan kafirci ya shirka da shirka.
Ya juya shi zuwa kafirci. Na'am.
To kaga aka cire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, wato me, wannan kaso na Iblis wanda da shi ne misali yake yi wa mutane ziga-zigi suke fita suke barin.
Na'am. Lalle. Shi ne babban tarko na farko ma ai a cikin tarakunan da yake ɗanawa ɗan adam.
Yawwa, shi ne babban tarko na farko daga cikin tarakunan da shaiɗan yake ɗanawa.
Eh.
To kaga wannan kenan.
Na'am.
Abu na biyu da yake ƙara nuna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne daga aikata shirka ko aiki na shirka ko kafirci tun kafin Allah ya aiko shi, shine akwai hadisin Zaid ibn Haritha.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Wato malaman da suka yi rubutu akan dala'ilin nubuwa kamar irin su Imamu Abu Nu'aym al-Asbahani kenan ko, da irin su Imamu Al-Baihaqi, da kuma irin su Imamu Suyuti a cikin Khasa'is al-Kubra, irin wanda ya faɗa wasu abubuwa da suka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kawo waɗannan riwayoyi a cewa Zaid ibn Haritha yake cewa a lokacin nan a Makka akwai wasu gumaka, mutanen Makka suna zuwa gurinsu.
Na'am. Aiwa. Aiwa. Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wannan gumakan gumaka ne na tama, kamar ka ce shafa.
To.
Yawwa, gumaka ne na shafa haka, ana kiransu Isaf ko kuma Na'ila.
Mm. Eh.
Yawwa, wasu gumaka ne guda biyu sanannu.
Mm. Mm.
To mutanen Makka a wannan lokacin suna zuwa ya tamassahu na bihi, sai su je suna shashafa shi suna neman albarka.
To.
Idan suka je za su yi ɗawafi, tunda gumakan suna nan a Ka'aba, yawwa, sai su je suna shashafa wannan gunkin suna neman albarka.
Mm. A nan Ka'aba. Bal ma lokacin Ka'aba ita ce matattarar gumaka.
Yawwa, ita ce matattarar gumaka, tunda kaga sai da Annabi alaihi salatu wassalam ma bayan ma musulunci da shekaru nawa sannan manzo Allah sallallahu ya zo ya tsarkake Ka'aba daga gumaka.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sai daga gumakan nan sosai sosai sosai.
Yawwa, a gani ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa.
Wa dhahaka al-batil inna al-batila kana zahuqa. Na'am.
Saboda haka lokacin Zaid ibn Haritha kaga bara ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon sallama hatta banni ya masa ko ya kira shi da sunan ɗansa ya ce Zaid ibn Muhammad, har sai da Allah ya sauko da wahayi ya ce ka daina, baka da wani ɗa sai 'ya'yanka na cikinka, kowa a kira shi da sunan babansa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam tabbas. Mm mm. Eh, Zaid ibn Muhammad, na'am. Mm. Eh. Haka. Na'am.
Manzo Allah ya kira shi da sunan baban shi Zaid ibn Haritha. To wannan Zaid ibn Haritha bara ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare ko da yaushe da manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce da muka je gurin manzon sallama ya zo zai yi dawafi, na bi shi muna tare.
Mm.
Ya ce lokacin da muka zo za mu wuce wannan gunki, ni ma sai na kai hannu sai na taɓa.
Zai taɓa. To ya taɓa gunkin.
Ya taɓa, tunda ya ce masahtu bihi, kaga ya yi amfani da damirul abin nan fi'lul madi.
To. Mm. Eh, sosai.
Yawwa, ice falamma marartu masahtu bihi, da na zo don wuce wannan gunkin Isaf ko kuma ita Na'ila din, tunda dama suna cewa miji da mata ne gunkin su Isaf din da Na'ila din ba.
Na'am. Mm. Eh. To. Suna Ila da Isaf. Da Na'ila, na'am.
Ice sai na taba shi, ni ma sai na shafe shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah ya ce la tamassahu, kada ka sake taɓa shi, kada ka sake taɓa shi.
Mm. Mm. Taɓawa.
Kaga maza Allah ba shi ya taɓa ba, wanda yake tare da shi ne ya taɓa, amma ya ja kunnen sai ya ce kada ka sake me, kada ka sake taɓa shi.
Sosai. Mm. Kar ka sake taɓawa. Mm.
Sai Zaid ya ce fatuftu faqultu fi nafsi, yace da muka zo muna ta yi dawafi ni kuma a raina sai ce la amassannahu hatta anzura ma yakun, yace ni kuma zan ƙara taɓa in gani menene me manzo Allah yake so ya faɗa akai.
Mm. Mm. Ya gaya annabi zai kenan. Menene makasudin da ya hana shi?
Yawwa, yace fa masahtuhu, sai na sake taɓa shi.
To.
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sai manzon Allah ya ce alam tanha, ashe ba za ka bari ba, ba na ce kada ka sake ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To. Mm.
Qala Zaid, sai Zaid din ya faɗa, Zaid bin Harisa ya ce fa wallazi huwa akramahu wa anzala alaihi alkitab, ya ce na rantse da wannan ya girmama manzon Allah, wannan shine kuma ya saukan masa da alqur'ani.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Yace mastalama sanaman, manzon Allah bai taba taba wani gunki ba, hatta akramahu Allah billazi akramahu wa anzala alaihi, ya ce har Allah ya girmama shi da abin da ya girmama shi masa wahayi.
Masha. Wato wannan kissar ma kafin annabtan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kafin annabta ne. Shi sa da muka ce katangewar da Allah ya wa manzon Allah daga aikata aikin shirka da katangewar da Allah ya wa manzon Allah daga aikata aikin kafirci ya shafi kafin abin nan ne.
Mm. Mm. Eh. Daga kafirci. A bashi annabta.
Tare da cewa ba za ka iya cewa manzo sallam me yake ba. Shi yasa lokacin da aka ce manzo sallam kafin musulunci ya kasance yana fita daga cikin Makka, ay ya tazawwad ko hadisin Bukhari, hadisin Sayyidatina Aisha, hadisin Zuhri, yake cewa ya tahannath, har aka ci aka kawo idrajin mai ya ta'abbad, ay at-tahannuth wa ta'abbud, yana zuwa yana bauta.
Mm. Mm. Sosai, sosai, haka haka. Mm. Mm. Sosai, ai ya ta'abbad, ai ya ta'abbud.
Wani malamai suka yi ta saɓani akan me yake bauta, to me yake faɗa?
To.
Shi ba wani littafi ba, shi ba Yahudi ba, shi ba Nasare ba, kuma shi bai san wani abu da ya shafi addinin Annabi Ibrahim ba.
Sosai. Ibrahim ba sahih.
To me yake faɗa? Kaga wannan wani abu ne, wata katanga ce ta Allah yana da keɓe shi.
Mm. Sosai.
Suka ce wasu malaman abin da suka tafi da yawa malamai suka tafi shine yana zuwa cikin kogon nan ne in ya zauna zai ta tunani
Mm. To.
kawai, zai ta tafakkur fi ayatillah. Shi dai kawai ya san bai da wani abu a hannu, amma dai ya san duniyan nan ba za a ce haka kawai ba ita ta kanta ba, kuma wanda ya duniyan nan akwai abin da yake nufi.
Masha Allah. Mm. Ba ita ta yi kanta ba. Sosai. Mm. Sosai.
Zai kalli sama, ya kalli kogon da yake ciki, ya kalli kaza, ya kalli abubuwa, ya kalli kansa, ya kalli ta tunani cewa lallai fa akwai wanda yake mamallaki ne na waɗannan abubuwan, kuma tabbas ina da manufa wajen akwai hikimar da ya sa ya samar da ita.
Mm. Masha Allah. Wannan sosai. Sosai. Akwai hikimar da ya sa ya lalle.
To ka tun kafin Allah ya yi wa manzon Allah annabta yana yin irin wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Wani kaga wannan dalili ne akan cewa ba za su san bai yi kafirci ba.
Na'am.
Yawwa, bai yi kafirci ba, bai yi shirka ba, bai yi komai ba.
Mm. To.
Wanda kaga shi ma wannan din ka duba zaka ga nassi ne akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nisanta duk wani abu da kafiran Makka lokacin nan suke kusanta zuwa gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Yana santa duk na'am. Bal ma tun da an ce yana fita ne ma.
Yawwa, ƙarshe ma ba ma ya mukhalata ba, yawwa, baya ca kuɗi ɗeniya da su, baya cuɗanya da su.
Baya ma yin mukhalata da su, ya zauna tare da su, balle ya ɗauki irin abin da suke yi.
Yawwa, kwata-kwata tun da ya gamsu cewa shi dai yana ganin waɗannan mutanen abin da suke yi shi bai yadda da shi ba.
Mm. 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 Ba daidai ba ne. Eh.
To kwata-kwata kaga abin da za ka yi shine mutane ma suna yi ka koma kana zura musu ido, kana kallon su, kwata-kwata ba za ka sa baki a ciki ba.
Sai ya nisance su kawai. Sosai. Sosai.
Wani kuma daga cikin abin da zai tabbatar maka da haka, Malam Usman, shine wani hadisi shi ma da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, wanda zai fito da wancan magana da muka faɗa a baya cewa menene abin da gidan su manzon Allah suke kai
Na'am. To. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kafin
kafin Allah ya yi wa manzon Allah annabta, wa'inda su za su rabauta da musulunci a cikin su su rabauta, me su gidan su manzon Allah suke kai a wannan lokacin?
na'am. Mm.
A mutanen garin Makka, kamar da muka faɗa, su mushrikai ne, mushrikai ne, ba kiristoci ba ne.
Na'am.
Kaga an ka duba a cikin Makka ai babu Yahudu.
Mm. Babu.
Madina ce dama take da me?
Ba, lalle Madina ce take da Yahudawa da Banu Nadir haka.
Ita ce take da Qainuqa, take da Quraiza, take da Banin Nadir. Wa'inda wasu suna Khaibar, wasu suna kaza, wasu suna kaza. Da ka su wa'innan su ne Yahudawa galibi wa'inda suke.
Mm-mm. Su ne Yahudawa gaskiya, gaskiya.
Amma Makka Larabawa ne, Quraishawa ne.
Sosai.
Yawwa, su kwata-kwata ba su ma gamsu da abin nan ba.
Su
Su aja alal alihata ilahan wahida ne, su ba su yarda a ce akwai wani Allah guda ɗaya ba.
ba su yadda ba sosai.
Da haka wannan shine addinin da yake ya jagora a ciki. Shi sa waɗanda suka fita daga cikin waɗannan ɗaiɗaiku ne, su ne suka zama zakka.
Mm. Sosai.
In ka duba ko ba su riski manzon Allah ba, amma in ka kalli abin musharar da manzon Allah ya yi, ai ya yi ishara akan cewa za su samu rahamar Allah, irin su Waraqat bin Nawfal, irin su Zaid bin Amr bin Nufail.
Mm. Irin su Waraqatu ibn Nawfal. Eh. Mm.
Kaga duk wa'innan manzon Allah ya nuna cewa suna kan abin da Allah yake so, saboda su dama ba su yadda da addinin mutanensu ba, sai suka tafi suka yi ilimi na addinai kamar addinin Kirista da addinin Yahudanci.
Masha Allah. Eh, haka. Mm. Na wasu addinai. Mm. Allah sarki.
Wannan shine ya ba su ilimin cewa Allah shi kaɗai ake bautawa, akwai Allah kuma shi kaɗai ake bautawa, kuma har suka gane cewa akwai annabin da zai zo a cikinsu kuma yake.
Mm. To, eh lalle. Lalle in ka kalli sosai, in ka kalli kissan Waraka da lokacin da Annabi ya je wurin shi farkon wahayi, lalle ya ba shi labarin cewa ga abin da ma zai faru da shi a nan gaba.
Yawwa, kaga Waraka ai abin da ya faɗa kenan ko? Yawwa, yawwa, ya ba shi labari cewa yake cewa an lokaci ya yi ka shirya mutanen ka za su kore ka.
Lalle. Mm. Yadda za su kore ka sosai.
Yace awa mukhrijiyahum, yanzu ni din sai a kore ni daga garin mu, mene wa mutane?
Sosai.
Yace ba wani wanda ya taba zuwa da abin da zaka zo da shi illa udi, sai an yi gaba da shi, sai an yi kiyayya da shi, sai an ɗauki karan tsana an ɗora mai ba tare da dalili ba.
Mm. Mm.
Yawwa,
Lalle kuma dai kaga shi ai ba wahayi ake masa ba, balle a ce a wahayi aka masa.
yawwa, ba wahayi ake masa ba.
Lalle.
So kaga wancan ilimin
Ya karanta ne dai daga wa'incan addinai na Yahudanci ko Nasaranci, Kiristanci, shine yake wannan.
mumtaz. Yawwa, yawwa, yawwa. To abin da nake so in karanto in zo zuwa gare shi shine me wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas da yake faɗa, yake cewa Ummu Aiman Ita ma tana cikin waɗanda suka shayar da wa da Annabi alaihi salatu wassalam.
Nan nan. Mm. Na'am. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce ta bashi labari.
Na'am.
Take cewa lokacin nan a Bawana, garin Makka kenan, wata unguwa a Makka, ta ce akwai wani gunki.
Mm. Mm.
Ƙuraishawa duk shekara akwai rinin da suke zuwa wurin wannan gunki.
To.
Ƙuraishawa. Take cewa lokacin nan Abu Talib, wa kana Abu Talibin yahdhuruhu ma'a qaumihi.
To.
Abu Talib shi kanshi, wa Abu Talib? Baban Sayyidina Ali, baffan Annabi Muhammad, wan baban manzon Allah, dan gidan Abdul Muttalib.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Lallai. Mm.
Ta ce Abu Talib shi ma kansa lokacin nan da shi da mutanensa suna zuwa gurin wannan gunki.
Mm. Bal ma shi ya raina Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin
Shi ya reni manzon Allah. Wanda kaga yana ɗaya daga cikin isma ta manzon Allah da Allah madaukakin sarki ya ce Allahu ya'simuka minan nas.
sosai. Ga wanda ya rene shi ga abin da yake, amma bai tasiri.
Yawwa, wanne ya rene shi ga abin da yake kai, amma kuma hakan bai tasirantu ba ko bai hana shi ya isar da abin da Allah yake so ba.
Shi bai tasirantu da lallai.
Bal wancan din ma sai Allah ya tursasa shi, kariya yake bashi dan ya isar da wa da abin da Allah ya aiko shi da shi.
Sosai. Abin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam sosai.
Kaga isma kenan. Yawwa, to shine sai take cewa wa kana yukallimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yahdura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Abu Talib da'iman yana wa manzon Allah magana.
Mm.
Kai me naka ne wai wannan abin da ake zuwa sau ɗaya a shekara, kai ba za ka je ba?
Me yasa ba za ka je ba? Mm.
Abu da ake nema ka je a nan za ka roƙi abin da kake so, za ka nemi kariya daga sharrin mutane.
To.
Kai dama ga yadda abubuwa suke tare da kai, mutane suna maka hasada, suna maka kaza, me yasa ba za ka je ba?
A dai yadda yake ganin dai gaskiya. Allah sarki. Mm.
Take cewa da'iman yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa magana, fa ya aba, shi ko manzon Allah baya zuwa, baya masa da'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai yake. To. Mm.
Ta ce hatta ra'aitu Aba Talibin ghadiba alaihi. Ummu Aiman take faɗa, ta ce har akwai lokacin da na ga Abu Talib ya yi fushi da manzon Allah saboda ya ce masa ya riƙa zuwa gurin wannan gunkin, shi kuma ya ce shi gaskiya ba zai je ba, baya zuwa.
To. Saboda ya umarce shi da ya je can. Mm. Ba zai je ba. Allah sarki.
Ta ce wa ra'aitu ammatihi, ta ce kuma haka nan na game yan uwan babansa mata, su ma gaba ɗayansu sun yi fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin nan, fushi mai tsanani duk a kan shi, yawwa, ya ƙi zuwa Bawana.
To. To mata. Duk akan yaƙi zuwa can Buwana.
Ta ce suna cewa inna na khafu alaika ma tasna'u min nijtinabi alihatina.
To.
Mu tsoron ma da muke jire muka shine wannan nesantar da kake wa allolin nan namu.
Allah sarki. Eh. Mm.
Notice, kaga suwa ake magana a nan gurin? Ana magana Abu Talib, wan baban manzon Allah.
Sosai.
Ana maganar yan uwan mahaifin Annabi Muhammad. Shi yasa muka faɗa ba tare da wai wani abu da zai shigo cikin zukatan mutane ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kar ka taɓa jin cewa wai dan an ce gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bautar gunki a wannan lokacin, kar ka jin cewa aka an soki manzon Allah ne.
Sosai. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Sai ka ji kaman an wani naƙasu ne aka danganta Annabi da shi.
Wallahi ba sukar manzon Allah ba ne kwata-kwata.
Na'am.
Tabbatar da abin da Allah ya faɗa ne cewa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy.
Min al-mayyit. Yukhrij al-mayyit min al-hayy. Min al-hayy. Haka ne?
Yawwa, Allah yana tsamo rayayye daga cikin matattu.
Mm.
So Annabi Muhammad falalarsa tana nan, darajarsa tana nan, ɗaukakarsa tana nan.
Sosai. Sosai.
Bal wannan abin shine yake ƙara fito da darajarsa.
Sosai. Kasancewar shi.
Su duk gidan gaba ɗaya harkarsu ta shirkarsu suke yi.
Mm.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kauce, ya sha bamban kwata-kwata, ya kauce, shi ba wannan ba ta tasu yake ba.
To lallai.
Har fushi suka yi.
Masha Allah. Mm.
To a gurguje dai suka yi fushi da shi.
Mm.
To mazala da ya ga sun yi fushi da shi, duk kowa ya ɗauki fushi. Abu Talib ya yi fushi, yan uwan babansa mata sun yi fushi, kowa sai surutu yake yi.
Na'am. Kowa ya yi fushi da shi. To.
Sai ya ce bara ya je. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya sai ya tafi.
Eh. To.
Kawai da manzo Allah ya tafi, sai kawai suka ga ya dawo cikin a firgice.
Shi manzon Allah.
Yawwa, amma bai je gurin gunkin ba, kamar yadda ruya take nuna bai je ba.
To. Mm.
Sai dawo a firgice.
Mm.
Shine sai su wa'annan yan uwan baban nasa matan, ammomin nasa, sai suka ce da shi, ma da hak, me ya faru ne, me tsima ka, me haka?
To. Mm. To. Mm.
Shine sai ce inni akhsha an yakuna bi lamam. Yace ina tsoron kada wani abu mara daɗi ya same ni fa, akwai abin da nake gudu zai iya samu na.
Ya same shi. To.
Sai suka ce kalla, suka ce abadan ba zai taɓa samun ka, ma kana Allahu liyabtaliyaka bi shaitan, Allah ba zai taɓa jarraba ka da shaitan ba.
Mm. To.
Wa fika min khisalil khairi ma fika faman ladhi ra'ait. Suka ce alhali kana ɗauke da wasu ɗabi'u kyawawa manya, me ka gani to, me yake faruwa?
Mm, mm. Mm.
Sai ce inni kullama danautu min sanamin minha.
Mm.
Ice to ni abin da yake faruwa, wannan gunkin da kuke ta kira na in je gurin shi, duk lokacin da na kama hanya zan je wurinsa, tamathala li rajulun abyad tawil, kawai sai na ga wani mutum fari dogo kyakkyawa Ya zo yasihu wara'i, ya zo a bayana yana magana, yana mun tsawa, yana cewa ya Muhammad la tamassa.
Mm. To.
Yana cewa ya kai Muhammad, kar ka sake ka taɓa wannan gunki.
Allah sarki.
Kar ka sake ka taɓa wannan gunki.
Duk wannan fa kafin annabta ne.
Eh, duk kafin annabta. To shine Ibnu Abbas yake cewa fama ada ila idihim hatta tanabba.
Masha Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koma, ji Ummu Aiman ta ce bai koma ya sake zuwa ma, ya yi attempting na zuwa wannan gurin ba.
Na zuwa wannan gurin da suke zuwa.
Yawwa, har Allah maɗaukakin sarki ya turo shi ya yi masa annabta a matsayin manzo.
Ya zanto. Masha Allah.
Yawwa.
Lalle wannan malam kisan tana gwada mana lalle tun kafin annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kiyaye shi daga dukkan abin da
Ƙwarai da gaske. Bai taɓa yin sujada ga gunki ba, bai taɓa taɓa shi ba.
To alhamdulillah malam, duk da cewa na ga kana da buƙata kamar zaka ƙara mana akan wasu abubuwa, sai dai muke cewa to kaɗan mana haƙuri mu ɗan je hutun lokaci, insha Allah in muka dawo sai malam ya ɗora mana.
Gaskiya ne.
Yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu insha Allahu har mu dawo malam ya ɗora daga inda ya tsaya.
To ba laifi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.